إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Asabar, daren 8 ga watan Sha'ban, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445 daidai, wanda ya daidai da 17 ga watan biyu shekara 2024. Wannan kuma in Allah da shi ne kasat na 89 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa cikin littafin Riyadus Salihina na al'imamu Yahya Nawawi rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfana da su duniya da kiyama. Ana jin mu da sauran mu ne daga cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Albani ya gina, Allah ji kanshi da rahama, ba dan komai sun dan da a wata da fatan Allah idin nufi ya shige mana gaba. To yau za mu tashi sabon babu. Mali ce babul jam'i bainal khawfi war raja. Babun zai bayanin cewa abin da ake so mutum ya kasance shine ya haɗa aljam'u bainal khawfi, tsakanin tsoro, war raja, da kyakkyawan fata. Ina fatan fahimta. Abin da ake so mutum musulmi ya tashi shine ya ɗauki alkhawfu war raja a matsayin fuka-fuki guda biyu waɗanda zai ringa tafiya da su a rayuwar shi gaba ɗaya. Kana jin tsoron uƙubar Allah da kuma narkon azaba ta Allah da wutar jahannama, sannan kana fatan kuma gafara da rahama Allah da aljanna Allah Maɗaukakin sarki. Haka ake so mutum ya kasance a cikin rayuwarsa, kada ɗauki ɓangare guda ɗaya. Malai ce ilam, ka sani, annal muhtara lil abdi fi hali sihhatihi, zaɓaɓɓen magana gabawa, zaɓaɓɓen aiki gabawa a halin da yake lafiya, an ya kuna kha'ifan rajiyan. A lokacin da muke lafiya ana so ya zama mai tsoro sosai kuma rajiya, mai sa fata sosai. Wa yakunu khawfuhu wa raja'uhu sawa, sai ya zama da tsoron da yake da shi da kuma fatan da yake da shi sun zai kan kan kan. Wa fi halil mardi yumahhidur raja, amma lokacin da ba shi da lafiya ake ganin zai bar duniya, to a nan abin da ake so tsantsagaitar da kyakkyawan fata ga ubangijinsa. Kun fahimta? Sanda mutum ke kwance ba shi da lafiya, abin da ake so ya ringa kyakkyawan fata da gafara Allah Maɗaukakin sarki da rahamarsa da afuwa ta Allah da kuma tunanin Allah ya anshi ko da sallah ɗaya da yake, ko da guda biyu, ko su ibadu nashi haka da wasu ayyuka naka na alkhairi, sai ganto wannan Allah in ya ansa ƙwara ɗaya ma ka samu insha Allah ta'ala. Ina fata kun fahimci wannan abin, saboda kar ka mutu da mummunan zato. To kullum na zo wannan babu nakan jawo hankalin mutane. Shi wannan yanayi da ake tsinta har mutum ya samu kyakkyawan fata ga ubangijinsa yana ɗebowa ne daga rayuwar through your life. Duk rayuwar da kai shi ke taimakon ka samu ka irin wannan yanayin. Amma ka yi rayuwa gaba ɗaya ta ƙare a iskanci, kyakkyawan fata ba zai yi maka ba. To da me za ka yi kyakkyawan fatan? Ina fatan fahimci wannan abin. Ko wani ya zo na ce maka yanzu ka gaji ka da mara lafiya, ya to malam dai za mu tashi ko ba mu tashi, ka ce ai mutuwa ba mutuwa tana zama rahma ga mu'mini, da kai ake zuwa wa'azin ƙasa, da kai ake kaza, ga majalisin karatu ana yi da kai.
Sallar nan baka wasa da ita, Allah ba zai wulaƙanta wannan ibadun da kake ba. A za ka ga mutum haka kuma ga ai zai dan ji daɗi ko? To Allah sa mu dace, Allah ya amsa mana ibadunmu, ko ba haka ba? To sai ka zo zero, wannan bai da shi, me za ka ce masa? In ka ce to sallar da kuke ɗin nan da azumi, sai ce a wani ba ma sallar nan fa ka sani, ko ba haka ba? To ta yaya da me zai fatan? Ina fata kun fahimci wannan abin. Amma fata na gari a lokacin mutuwa yana ga mutanen khaladu amalan salihan ne wa akhara sayyan asallahu an yatuba alaihim. Ina fata kun fahimci wannan abin. Allah ka samu dace. Sai ya ce wa qawaidu shar'i min nususil kitabi was sunna, ƙa'idoji na shari'a na nasoshin Qur'ani da sunna, wa gairi zalika, da wasu wanda ba wannan ba ma, ba na shari'a da sunna ba, na ƙa'idojin fiqh da sauransu dai. Yace mutazahiratun ala zalika, suna ƙarfafan juna akan wannan fato da aka bayar. Lokacin lafiya fuka-fuki guda biyu, lokacin rashin lafiya kuma fuffuken raja'i rinjayen. Malici qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce fala ya'manu makarallah illa alqaumul khasirun. Ba masu amincewa talala Ubangiji, shine makarallah, wato talala ta Ubangiji, ba mai mata aminci sai mene? Illa alqaumul khasirun, sai mutane da suke masu asara. Ina fatan fahimta. Asararru su ne mene suke amincewa talala, an masu suna ta kaza, suna ta iskanci, suna kaza, suna ganin har kuma babu komai har yanzu, ba sa jin komai. To wannan kaga mutum naka, to alama asara na tare da shi, Allah kiyaye. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce innahu la ya'asu min rauhillahi illa alqaumul kafirun. Kuma kaji ai yadda lamarin ke shi, innahu ana shi dhamiru sha'an, yadda lamarin yake, la yayi min rauhillah, ba mai ɗeba tsammani daga rahama Allah. Rauhullahi a nan shine ni'matullah. Ina fata kun fahimci abin. Ni'matuhu wa rahmatuhu, ba mai ɗeba tsammani daga rahama Allah illa alqaumul kafirun, sai mutanen da suke kafirai, su ne suke ɗebe tsammani daga rahama Allah gaba ɗaya. To kaga wannan kuma kan laifin kai sa ka ɗeba ƙauna da rahama kenan ko? Wa qala ta'ala, Allah ce yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, ranar da wasu fusaku za su yi fari, shine tabyaddu wujuhun, ranar da wasu fuskoki za su yi fari, wa taswaddu wujuhun, wasu fuskokin kuma za su yi baƙaƙe. Shi ne wasu malamai suka ce abin da ake nufi Ahlus sunna wal jama'a fuskokinsu za su yi fari ranar kiyama, yan bid'a kuma da ilhadi fuskokinsu za su yi baƙi ranar alkiyama. Ku je ku duba tafsirin Ibn Jarir at-Tabari da na Malam Ibn Kathir. Wa qala ta'ala, Allah ke ce cewa inna rabbaka lasari'ul iqab, lalle Ubangijinka mai saurin yin uquba ne. Sai cewa innahu lagafurun rahim, sannan kuma a take dai kuma Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai. Wa qala ta'ala, Allah yana cewa innal abrara lafi na'im, lalle masu biyayya ga Allah su ne al-abrar, jam'i na mene? Barrun kenan ko? To masu biyayya ga Allah lafi na'im, lalle suna cikin ni'ima. Wa innal fujara, kuma lalle fajirai, wato ‘yan iska kenan, lafi jahim, lalle kuma suna wata jahannama. To da wani zaka suke jiki kenan? An ce abrar suna ni'ima aljanna, fujar kuma fa suna ina? Suna cikin jahim. Ina fatan fahimta. Kaga dole zaka ga tsoron saba Allah, kuma zaka farin ciki da yin da'a ga Allah madaukakin sarki, to kana kan hanya kenan. Malai cewa qala ta'ala dai hayo Allah yana cewa fa amma man thaqulat mawazinuhu, amma waɗanda ma'aunansu suka yi nauyi, thaqula nauyi, fa huwa fi 'ishatin radiya, to wannan mutumin da ma'aunin shi nauyi yana wata rayuwa wadda take yardajjiya. Radiya asali ism fa'il ne, amma ma'anar shi ism fa'ul. Radiyatan ay fa'ilatan aw la wazni fa'ilatin da filin sulati ko radiya. In za a ishtiqaqi ism fa'il zama kenan radin. Ina fatan fahimta ko? To amma ma'anar shi ism fa'ul ne ai kuma ko? Fa huwa fi ishatin mardiya, Yana cikin wata rayuwa a bayyada shi kanshi zai zama comfortable da wannan rayuwa, ya gamsu. Wa ma man khaffat mawazinu, mutumin da kuma ma'aunansa suka yi rakwa-rakwa, khaffa abu ya rashin nauyi, to ya ce fa ummuhu hawiya, shi wannan mutum uwarsa ita ce hawiya. In ba ganin sai a ce wa ma adraka ma hiya narun hamiya. Wal ayati fi hadha al ma'ana kathira, ayoyi a wannan ma'ana suna da yawa. Fa yajtami'u al khawf war raja'u fi ayatin mutafar fi ayataini, sai tsoro da fata su haɗa ayoyi guda biyu muqtarinataini, wanda suke agwame, aw ayatin aw ayatin, ko kuma ayoyi daban ko kuma aya guda ɗaya Allah ya haɗa mene al-khawf wa raja, kamar ce inna rabbaka la sari'ul iqabi, sai ce kuma innahu la ghafurur rahim, kaga da aya ɗaya ne. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, daga Abu Hurairah Allah ƙara masa ya ce lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law ya'lamu al-mu'minu ma 'inda Allah min al-uquba, da a ce mumini ya san abin da ke wajen Allah na uqubarsa, ma tami'a bi jannatihi ahadun, da wani bai kwaɗayin aljanna Allah ba. Walau ya'lamu al-kafiru ma 'inda Allah min ar-rahma, da kafiri ya san abin da ke wajen Allah na rahama, ma qanita min jannatihi ahadun, da wani bai yanke tsammani daga aljanna Allah Maɗaukakin sarki ba. Rawahu Muslim. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala, daga Abu Sa'id al-Khudri Allah ƙara masa da ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza wudi'atil janazatu, idan aka aje sallah, aka aje gawa, an fahimta ko? Wudi'atil janazatu, aka aje gawa akan makara kenan. Wahtamalaha nasu, mutane suka ɗauki wannan makara ko suka ɗauki wannan jana'iz, wannan gawa, aw rijalu anaqin, ko da ce shakka ce ta mai ruwaya, ya ce wa hatamala nasu ne ko ya ce wa hatamala har rijalu ala a'naqihim, aw yayukansu. Fa in kana salihatan, idan wannan jana'iza, wannan gawa ta kasance ta mutumin kirki ce, qalat, sai gawa ta ringa cewa qaddimuni qaddimuni, ku gabatar da ni, ku gabatar da ni. Wa in kana ghayra saliha, idan ko wannan jana'iza, wannan gawa ba ta gari bace, ta mutum banza ce fa, qalat, sai gawa ta ringa cewa ya wailaha, tana cewa wayyo ɗinta, ayin tazhabuna biha, ina za ku je da ita ne, in ji gawa kenan fa. Yasma'u sautaha kullu shay'in illa al-insan, komai yana jin sautin wannan gawa banda dan adam. Walau sami'ahu sa'iq, da a ce dan adam zai ji wannan magana da ihun da wannan gawa take yi, da su ma zai yi shi ma. Wannan hadisi rawahu al-Bukhari, Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi din. An fahimta. Wa Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, daga Ibn Mas'ud Allah kara masa yadda, kale ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce aljannatu aqrabu ila ahadikum min shiraki na'li, aljanna ta fi kusa da ɗayan ku fiye da hancin takalminsa, wan naru mithlu zalika, wuta ma haka take, ta fi kusa ɗayan ku fiye da hancin takalminsa. Rawahul Bukhari, Imam Bukhari fitar da wannan hadisi. To Allah ka samu dace, Allah ka azurta mu da aljanna, ka rawa mu da shiga wuta. Kuma ce babu fadl bika'i, wannan babun na gaba shi kuma zai bayanin falalar da kuka yake da shi, amma kuka ba na cin duka ba, ko ba haka ba? Eh, ba na cin wahala ba. Yawa, kuka da ake sakamakon mene? Min khashyatillah, saboda tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Wannan kuka yana da falala mai yawa. Allah samu dace. Qala Allah ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa khiruna lil adqani, wayan mutanen da Allah lissafa cewa an kanta musu alqur'ani gashi gashi, ya khiruna lil adqani, suna faɗuwa ga kun da azqan, asali zikin shine nan wajen haɓa kenan ko? Yabakuna, suna kuka, wa yaziduhum, kuma yana ƙara musu khushu'an, tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Ma'ana ishara kinaya akan mene? Alkhudu, kankan da kai. Idan suka akan ta musu Qur'ani, to yana sa su kankan da kai. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazala ma arsalnaka Illa mubashiran wa nadhira. Wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. Qul aminu bihi aw la tu'minu. Innal ladhina utul ilma idha tula alaihim yakhruna lil adhqani sujadan wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina wa yakhruna zani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Allah na ta bayanin Qur'ani, wa bil haqqi anzalna wa bil haqqi, yawa da gaskiya muka saukar Qur'ani kuma da gaskiya ya sauka. Wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira, ba mu aiko ka ba sai dai ka zama mai bishara ko mai gargaɗi. Wa qur'anan faraqnahu litaqrahu 'ala nas, kuma Qur'ani da muka saukar da shi muka rarraba shi dan kan tashi ala muksin, a bisa intabal, ba a lokaci ɗaya a loda mutane doka ba, a hankali hankali ana sauko da shi din har zuwa da Allah ke to waɗanda innal ladina utul ilma, waɗanda aka ba ilimi, idza yutla alaihi, idan ana karanta masu Qur'ani, kharu sujadan yakhiruna, haka ne, yakhiruna lil azqani sujadan, ko sai su faɗi suna masu sujuda a goshin su kenan, ko wa yaziduhum wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'd rabbina lamaf'ula. Sai sun ga cewa tsarki ya tabbata daga ga Ubangijinmu da yake alƙawarin Ubangijinmu ya kasance tabbataccen abu ne mai faruwa. Ina fatan fahimta. So daga cikin abin da ake so musulmi tasiri shine sanda ake karatun Qur'ani a tabbatar da Qur'ani na shiga zuciyarka yana tasiri a kanta. Ina fatan fahimci wannan abin. Wani Allah ya sauƙaƙe mai salaf dai mun ga su kusan majoritin salaf idan suna karatun Qur'ani zaka samu suna tasirantuwa da shi sosai. Zaka samu wani Abubakar Siddiq, Allah ƙara masa yadda, da aka ce je sallah, cewa Aisha ta mene, mata ya qum maqamaka la lam yusmi'in nasa min al-buka, saboda in ya fara sallah kuka yake. Annabi ma, Annabi Aliyu ce ya shiga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya tada manzon Allah yana katin aya mene, ya wa fi sadrihi azizun ka azizil mirjali, yana tashe sheka yana kuka. Aisha ta ce kuma annabin yana sallah wani lokacin ya zo kamar suratul Ma'ida, in tu'adhibhum fa innahum ibadaka wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim, ko yawwa, nan ma ta ce yana ta kuka riga ta jike. Ina fatan fahimta. Ubay bin Ka'ab, annabi ya ce karanta mun Qur'ani, ya karanta wa kaifa idza jina min kulli ummatin bi shahidin wa jina bika ala haula'i shahida. Nan da annabi ce mene, hasbu, sai ya daga ya ce fa idza aina, mun kanta ma'ana ga idanun manzon Allah suna ta zubar da hawaye. Haka Uthmanu bin Affan yake cewa dahu, Hasan yana waƙa cewa dahu bi ashmada unwana sujudi bihi yaqta'u al-laila qur'anan wa tasbiha. Ina fatan fahimta. To in ka kalli salaf za ga mutane wanda Qur'ani yana da tasiri sosai a zukatansu kuma yana canza su. Duk ta'addancin mutum za ga cewa idan Qur'ani ta sashe yana tasiri, yana canza mutanen. To ya kamata mu gyara katin mu zama muna cewa yan salafiya ko ba fa kun ji da salaf suke da maganar da mene game da Qur'ani kenan. Yana da tasiri sosai a cikin zukatansu. Ina fatan fahimta. Ai kuma zaka ji bakin ciki ma a ce kai ana baka taɓa karanta Qur'ani kana kuka ba, ai kai bakin ciki. Bayan Allah ya yi masu karanta shi da masu jin shi suna kuka. Ina fatan fahimta. Kuma in Qur'ani in dai tasiri to sanda ake kanta dole natsuwa ta samu mutum. Amma da kaji an sa ƙira'a ko ana karatu ka ce da Allah kashe an dame mu, to fa kabbir ala nafsika arba'an. In kai kanka kabbar matattu. Ba wani zai baka kabbara ba, kai kai kanka kabbar matattu din da kanka. Ina fata kun fahimci wannan abin. Allah dai ya samu dace. Kaga ana so fa mutum ya sa Qur'ani haka kai saura, ka sa Malam Husari ko Mishari ne ko shi wane ka sa kana jin karatu yana da kyau, ba shine annabi yayi ba. Sai ka natsu ka ajiye yara a ɗaki. Da haka Allah raba mu da talauci. Ya kamata a ce mai gida da ɗakin shi da kanshi. In kuma zo ka ce kai zauna tsaya ana karatun Qur'ani. Ina fatan fahimta. Wallahu almusta'an. Allah ka datar da mu. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce afa min hadhal hadithi ta'ajjabun.
Yanzu ku kafirai game da wannan hadith, alhadith suna huwa alquran, an kira shi da alhadith ne saboda yanzu ake saukar da shi din. Afa min hadha alhadith, ko kuma ya zama ma'anarsa an kira shi hadith saboda maganganu ne a cikinsa. To a wannan qur'anin kuke mamaki, ta'ajabu da kuke mamaki, wa tadhakuna, sai kuna dariya, wala tabakuna, ba kwa kuka. Kenan ba siffar mumini ba ne mene dariya ana qur'ani shi baya kuka, abin zargi ne. Kafiri ma Allah ya zarge shi da dariya baya kuka akan qur'ani, na kuma kai musulmi. Kun gane karatun? Afa min hadal hadisi ta'jabuna wa tadhakuna wala tabkuna. An zargi kafirai da dariya ba sa kuka, kai kuma musulmi kai ma sai ka zama haka. To Allah kiyaye. Wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala, daga ibn Mas'ud Allah ƙara masa yadda ce, qala li an-nabiy sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, annabi tsira da aminci Allah tabbata ga shi ya ce da ni, ikra alayya alquran, karanta mun alqur'ani. Qultu, nace, ya rasulullah, ya manzan Allah, aqra alayka wa alayka unzil, yanzu ni zan kanta ma qur'ani alhalin kuma kai ne aka sauka da qur'ani. Qala, ya ce, inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, ni ina so in ji shi daga wani wanda ba ni ba. Faqaratu alaihi suratan nisa, sai na karanta mai suratul nisa'i, hatta ji'tu ila hadhihi aya, ina ta karatu ina ta karatu sai da zo kan wannan aya ta 41 kenan, cewa fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin, yaya lamarin zai kasance idan muka zo da kowace al'umma da mai shaida a gare ta, waji ina bika ala ha'ula'i, muka zo da kai akan wa'annan naka al'ummar shahidan, kana mai shaida akan su. Ina fatan fahimta. Yace an-nisa qala, sai ce hasbuka al'an, annabi ce dakata, ya ishe ka haka karatun. Faltafattu ilai, sai na ga zuwa ga manzon Allah, fa idza ainahu tadrifani, sai ga idanun manzon Allah suna zubar da hawaye su biyun gaba ɗaya. Muttafaqun alaihi, Bukhari Muslim suka fitar da wannan hadisi din. Jama'an fahimci wannan abun ko? Kaga ɗazu mun ce Ubay abin nan Ubay bin Ka'ab ko? Kissa guda biyu suka cakuɗe mu. Abla dan Mas'ud ne wannan karatun. Ubay shi kuma an kira shi ne ma yana cikin Sahih Muslim ko? Allah ya ce ka karanta mun Qur'ani. Allah samu dace. Wa an Anas radiyallahu anhu, daga Anas Allah ƙara masa yadda kale ce khataba Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi khutuba, khutubatan, wata irin khutuba, ma sami'tu mithla qattu, tun da ke ban taba jin irin ta ba. Fa qala, a cikin hutuba annabi yake cewa law ta'lamuna ma a'lam, da kuna sanar da abin da nake sanar da shi, la dhahiktum qalilan, da kun dariya ai kadan, wala bakaitum kathiran, da kun kuka da yawa. Qala, sai ce fa gadda ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sai sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka rufe fuskokin su, a wallahum khaninun, a lokacin suna shashsheka na kuka, shine khanin, suna shashsheka na yin kuka kenan. Muttafaqun alaihi, wannan hadisi Imam Bukhari Muslim fitar da shi. Wasa baqa bayanu fi babil khawfi, bayanin sa ya gabata a babun tsoro. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, daga Abu Hurairah Allah ƙara masa da ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yalijun nara rajulun baka min khashyatillah, mutumin da ya kuka dan tsoron Allah ba zai shiga wuta ba, shine la yaliju ai la yadkhulu, mutumin da ya kuka dan tsoron Allah ba zai shiga wuta ba, hatta ya uda labanu fi dar'a, har sai nono in ya koma hantsar da aka tatso shi. Wala yajtami'u gubarun fi sabilillah, wata ƙura da ta turbuɗe mutum a wajen ɗaga addinin Allah ko harka addinin Allah ba za su haɗu ba wa dukhanu jahannama, da hayaƙin wuta jahannama. Wannan hadisi rawahu Tirmidhi wa qala hadisun hasanun sahihun. Wannan shi mana faɗin falalan yin kuka saboda Allah kenan ko. Wa anhu qala, daga dai Abu Hurairah Allah ƙara masa dace, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa sab'atun yudhilluhumullah, akwai jinsin nau'in mutane guda bakwai da Allah zai inuwantar da su a fi dhillihi, a cikin inuwarsa, yawma la dhilla illa dhilluhu, a ranar da ba wata inuwa in ba inuwar Allah ba. Na farko imamun adilun, shugaba wanda ke adili zai shiga. Wa shabun nasha'a fi ibadatillah, da matashin da ya taso cikin bautar Allah, Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil fil masajidi, da mutumin da zuciyar shi raye take da masallatai. Wa rajulan tahabba fillah, da mazaje biyu da suka yi ƙauna don Allah. Ijtama'a, haka har mata su ma'anan wajen an faɗi algalib ne a ciki kawai. Kun fahimta ko? Ijtama'a alaihi, sun haɗu akan Allah ɗin, wa tafarraqa alaihi, suka rabu kuma akan Allah ɗin, ma'ana mutuwa ta ɗauke ko tafiya ta raba su ko nan gashi nan. Wa rajulun da atum ra'atun, da mutumin da wata mata ta kira shi zatu mansibin wa jamalin, ma'abociya matsayi da kuma jamalin kyawu, ma'ana ta kira shi ya zina da ita. Faƙala inni akhafu Allah, sai ce ke ina jin tsoron Allah. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqa, da mutumin da ya ba da wata sadaka, fa akhfaha, sai ɓoye sadaka tashi, hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, har ya zama damansa hagunsa ma bata san abin da damar shi ta bayar ba saboda ɓoye kyautar tashi. Wa rajulun zakara Allah khaliyan, da mutumin da ya tuna Allah shi kadai, shine khaliyan ai wahdahu, ba kowa, fa fadat ainahu, sakamakon tuna Allah sai ma'ana idan suka zubar da hawaye. An fahimta ko? To wani shi ma zai shiga inuwa Allah saboda kukan da saboda tuna Allah Maɗaukakin sarki. Muttafaqun alai. Ya za mutum ya tuna Allah ya kuka? Shine ka tuna ka ga irin yadda Allah ya, shine Allah ce qulin zuru ma za fi samawati wal ardi, haka Allah ce ko? Qulin zuru ma za fi samawati wal ardi, Allah ce amma wala tugun ayatu wan nadhuru an qaumin la yu'minuna. Daga cikin abin da ke sa girman Allah faru a zuciyar mutum shine bai ci nisantar sabo. Sabo yana lalata zuciya, ya sa mata baƙin fenti, ta zama ba ta iya gane daidai, ba ta gane mummuna, ba ta iya gane mummuna, ba ta iya gane daidai. Amma babu wannan, idan kana kallon ayoyin Allah Maɗaukakin sarki da Allah ce fallin duril insanu mimma khuliqa, kana kallon ne, to wannan yana iya sa zuciya ta kare, ka ji mutum yana ta kuka bai san dalili. Ina fatan fahimta. Saboda za ka cewa lalle Allah ya yi, kuma za ka koda sallah kake, ka kwana sallah ka wuni kai wani abu, za ka baka iya komai akan ni'imar da aka yi maka ba. Allah samu dace. Wa an Abdullah bin Shikhir radiyallahu anhu, daga wannan Shikhir Allah ƙara masa yadda, ƙala ya ce ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli, na zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi yana sallah, wali jawfihi azizun ka azizir mirjal min al-buka, a cikin cikinsa akwai ruri, shine jawf, asali jawf ciki, amma abu da ke nufi kirjinsa nan wajen yana azizun, yana ruri, ka azizir mirjal, kamar yadda tukunya in ta tafasa take ruri, min al-buka, saboda kuka. Hadisin sahihun, rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi fi shama'il bi isnadin sahihin. Ina fatan fahimci wannan abin. Wa an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, daga Anas Allah kara masa ya dace, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce li Ubay bin Ka'ab, ya ce Ubay bin Ka'ab radiyallahu anhu Allah kara masa yadda, inna Allah azza wa jalla, lalle Allah mabai mai girma, amarani an aqra alayka lam yakun ladina kafaru, ya ce in karanta maka wannan sura ta lam yakun ladina kafaru. Qala, sai Ubay ya ce wa sammani, kuma Allah ya kira suna na ce ni? Qala na'am, annabi ce eh. Fa baka Ubayyun, sai Ubayyu fashe da kuka. Ina fatan fahimta. A wallahi ko kai ne kai kuka malam, Allah kira ka da sama ya ce annabi kanta, to kai awa ai ko wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce ta Ubayyu. To wannan shine canza hadisin, ina fatan fahimta. Na ɗauko na kisa na sa sunan abin nan ko na sa sunan na musnadin na Abdullah dan Mas'ud, sai na fasa Musnad abin nan saboda tashabuhin kissa din. To kun ga waham da ake samu kenan cikin hadisi. Ina fatan fahimta. Yawa, sannan Abdullah dan Shikhir din shi ma kaga na ɗauko asarin shi na ba Ali dan Abi Talib a farko. Ina fatan kun fahimci wannan abin. Shi Ali sha in kana li bi min Rasulillah madkhalani, hadisin Aliyu kenan. Allah samu dace. To za mu ja birki, Malam Bashir ta nuna mu lokaci yayi ko? Wa fi ratin faja ala Ubayy ya baki ko? Yawwa, to duk abu ɗaya ne. Za mu ja birki sai in Allah ya mako na gaba insha Allah ta'ala. Abin kai da Allah ka ba mu lada, kura kura Allah ka yafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina baina ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك, أشهد أن لا إله إلا أنت, أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم. Kau ku manta mun ce.